Ba ni da wani shiri na korar Tanko Almakura daga jam'iyyar APC a jihar Nasarawa, in ji shugaban jam'iyyar. Shugaban jam'iyyar Aliyu Bello ya musanta zargin cewa yana ƙoƙarin ganin an dakatar da tsohon gwamnan jihar Tanko Almakura daga APC. Bello ya bayyana rahotannin a matsayin ƙarya da kuma wata maƙarƙashiya da yake zargin an shirya domin haifar da rikici tsakaninsa da tsohon gwamnan. A cewarsa, babu wani shiri daga wajensa na dakatar da Almakura, kuma zargin da ake yaɗawa zance ne maras tushe wanda bai kamata a dogara da shi ba. Shugaban jam'iyyar ya ce waɗanda ke yaɗa labarin na ƙoƙarin haifar da rashin jituwa ne tsakanin manyan jigajigan APC a jihar ta Nasarawa. Ya kuma jaddada cewa APC a jihar tana buƙatar haɗin kai tsakanin 'ya'yanta, musamman yayin da ake tunkarar babban zaɓen 2027. Aliyu Bello ya kuma yi kira ga 'yan jam'iyyar da su guji yaɗa labaran da ba su da tushe, kasancewar hakan na iya haifar da rarrabuwar kai. Ya ce shi da sauran shugabannin jam'iyyar za su ci gaba da aiki domin ƙarfafa APC a jihar ba tare da wani shirin musguna wa kowane ɗan jam'iyya ba. A ƙarshe, Bello ya sake jaddada cewa rahotannin dakatar da Almakura ba gaskiya ba ne, yana mai cewa ba shi da hannu a duk wani shiri na dakatar da tsohon gwamnan. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.